Musamman wannan ban ce kai yaro ka dinga zuwa kana ɗaukan abinci kullum a gidana. Ka gaya baban sahaba abin da zai ce kakka damu. Ina gari, ina gari. A ce ɗanka bai ya je ya sayo abinci, ka dinga zuwa kana ɗauka. Haba tuntuni matanka za su kore shi. Za su kore shi. Wani iji haushi, wani shi ma kuma gafalallen ne, su da kansu za su ce to kaga yaron nan ya zo ya doddoki wani. Haka kawai wancan tana tsaye ya zo imam mareta. Haka je ɗebi abinci a kicin ya bar abun a buɗe. Sai ka je ya ce daga yau ka sake shiga min gida. Ɗansa zai yi haka ma shi ba a kore shi. Amma baƙon nan na yin haka, yaro duk yaro ne, rashin hankalinsu iri ɗaya. Ko da abun da yi ba daidai ne ba, tun da ka haƙura gaban baban shi fa ka ce yaro kai ko ba baban shi ka ce yaro yadda kullum kila ƙarshen ta bola ya kai ma. Ka ji daɗin bolan kai daga ina kake? Ni almajiri ne, karatu na zo. Daga ina? Daga Garko. Ce to kullum ka dinga zuwa kana ɗaukan abinci kaji. Kakka je ka kashe kuɗinka. Malam ba zai iya cikawa. Gaya in an matsa matsa ce na dare na ce banda na safe banda na rana. Na daren ma akan hanya. Shi isa in za ka yi karatu tsaya ka saba wa horar da kanka ka riƙe kanka da kanka. In dai mutanenmu ne a yau to Allah ya sauƙaƙe shi. In dai wajen amana. Ta baki wani ce malam duk inda aka ɗauka ina jin Hamisu ne ku da safe yau. Ce duk abun da aka ɗauka in dai aka rairaya shi aka juya aka juya za ka sami mu ba ma ciki. Wajen alƙawari. Ce kai wane ka dinga zuwa kana ɗaukan abinci kullum kullum kaji malam wata ran sai an koro ka. Shi yasa kullum na mai ce kun ga ku rabu da wannan abu maganan mu da ɗazu kama Allah. Ran da Allah ya turo da wani zo kawo ma dolensa karɓi in kana so. In ba ka so maka ce na gode Allah ya riga ya bani. Allah ya fitar da ni kayan haƙuri in ran da na rasa na zo. To mai gidan nawa bai zuwa ko ina yana nan yana kulawa da ni. Har yanzu ban ga ce to mai gidana bai gaji ba. Kullum ya riga ya bani. Yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma akai haka ko nake na koma sharhi. Ai ma ahidahu ilaihim abunda Allah ya musu umarninsa. Yanquduna ahadallahi kaci kana ya ce masa suna warware umarnin Allah. Ai ma ahidahu ilaihim umarnin da yayi abin da yayi umarni gare su. Abun da yayi umarninsa gare su. Fil kutubi min al imani bi Muhammadin sallallahu alaihi nan an ɗauko daga can al ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Idan an ce Yahudawa ne da Nasara an yi da su za su bayyana Annabi Muhammadu, to duk ma wani nau'in abun da Allah ya umarni da shi bai kamata a warwarewa ya waje ba isar. Min ba'di mithaqihi bayan ɗaukar su tawkiduhu alaihim tabbatar da shi da ƙarfafa shi da aka yi a kansu bil ayati wal kutubi. An yi misaƙin abun misaƙin an yi da su a littattafai da dama za su bayyana shi la tubayyinunnahu linnasi aw ma wasaqul ahada bihi ko abun da suka yi ƙudurin alƙawali da shi min al iltizami za su yi wal qabuli wa yaqta'una sai su yanke ma amara Allah bihi din an yusala wanda Allah ya umarni da shi a sadar ay min al imani bin nabiyyi na imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa kullu qati'atin banda wannan maganan Annabi Muhammadu duk wata yankewa wanda na faɗin can da nunkinta la yardaha Allah wanda Allah bai yarda da ita ba ka qata isilatir rahim kaman yanke sadar da zumunci shine na shiga naharu. Qala Allah ta'ala والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Fasikai su ne waɗanda yanquduna ahadallahi, suna walwale alƙawalin Allah. Min ba'di mithaqihi, bayan sun ɗauki alƙawalin. Ba su tsaya kaga alƙawalin Allah sun yanke. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi, suna yanke abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da shi. Wa an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'ana. Wannan suna da wata la'anta. Wa asalin la'anta ma'anan shi kora. Allah ya riga ya haramta musu rahamarsa. An fitar da su. Walahum su'ud dari, suna da mummunan masauki gobe kiyama. Fa bu'dan liqaumin kafirina wal qati'ina lil amri. Wa fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi da 5985, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 13, an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata, ka bani labarin aikin da zai shigar da ni aljanna, aikin da zai kai ni aljanna. I faqala alqawmu ma lahu ma lahu, wannan me ya same shi, me ya same shi? Faqala Rasulullahi arabu ma lahu, ƙwaƙwalwa ke tare da shi, aribu haziƙin ne, alkayisu ne. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ta'budullaha la tushriku bihi shay'a. Ka ci gaba da bautan Allah kullum kullum, kakka haɗa shi da kowa, hatta ya atiyakal yaqin. Kaga nan akwai haɗari a wurin mutanen da wai idan mutum bai da lafiya sai a ga bai zuwa masallaci. Lokacin da ciwo ya maka tsanani, lokacin ne zuwa masallaci. Wannan ciwon kila ajalinka ne. Kaga ɗan ƙaramin gulandun nan da ya same ka, bacci yake. Wannan ɗan ƙaramin gulandun nan da ya same ka ina iya zama ajalinka. Kaga dai ya kwance ne ya fasa har yatsa, kafin a jewa hannu sai ya zama kim. A ƙarshe sai ya ce ai sai dai a yanke hannu. Daga nan in an yanke hannun, jikin gaba ɗaya sai ya rugurguje. Ƙarshen ta kawai kana numfashi sama sama. Wani lokaci sai ce kai ka ce gagarin ku nan. Atishawa za ka yi, kai atishawa ka nan ka kila ajalinka ne. Nan nasihar da nake yi, kada mutum rashin lafiya ta same shi nesa da masallaci. Lokacin da ciwo ya same ka, lokacin za ka yi kusa da masallaci. Ai za ka ga mai rabo kullum in ya sadu da kai baya tambayan ka komai, sai dai ce maka ya masallaci, ya masallaci. Wayarsa da duk zai bugowa, wanda zai bugo ce ya masallaci tukuna. In ya gama maganan masallaci, lokacin ne zai ce ya suwa ne, ya suwa ne. Idan aka ce maka lokacin sallah yayi, dukkan komai nashi ya burkuce. Yanzu ka duba dan wannan namu da ya goce akan imani. Allah ya san mai imanin haƙiƙa, amma a sarari. Malam, duk inda ka sar da shi, in dai bai je ba, bai je masallaci ba, ko kai hannu zai ce kwana na kaza ban zo masallaci ba, sai kama share hawaye. Bai zo masallaci ba. Wani kun mana murna ya fita daga cikin masallaci. Akwai misalai muta'addida Mutabayina la'alla zubo su zubo su ko Allah zai sa ya farkar da zukatan wasu, hankalinsu ya dawo jikinsu. Kana ɗan musulmi amma halayenka sun fi kama da shaiɗan. Baka ƙaunan wurin bautan Allah. Wannan bautan Allah riba kanka ce, ba wanda ke karuwa da bautanka. Cewa Allah ce duk in kun kafirce ba ku cuce ni da komai ba. Mutum saboda dai yana son nasa nasa kyanta su ma su samu. Amma ta bin ya gagara, to ta bakin wani dattijo ce to gaskiya na ga zan rasa sallah hisa na haƙura na taho na baro su. To abun yana da yawa, ba kai kadai abun yake da yana dukan kowa ina jin wannan abun. Da baƙin ciki ka ga ƴaƴanka marasa rabo. Yanzu ka duba misalin, ka duba duk yaran da ka sani a anguwan nan wanda muka taso da su daga shekaru zuwa wanda muka ƙara a nan, ina da wahala ka ga wani a layi. Ko baban ka baro akwai? Eh? Ka san su sare. Yanzu ba ka san Aliyu ba? Ka san Abul Khairi? Ka san Umaru? Umaru Ahmad Adam? Ka gan shi a layi, ka gan su a layi? Ko layi suka zo sai dai su yi ciwa-ciwa su faɗa ciki. Ballanta nan sake duba. Ka san bataliyan Abu Nusaiba ya ɓata rai kada in zo kan shi, dole in zo. Yanzu ga shi nan, katti nawa ne a gidan shi? Shi kuma ɗan uwan fa, Kabiru. Akwai katta sun girma sun kai su dambe da ni. To, sun kai su dambe da ni. To, yanzu misalin bataliya na yanzu suna nan a gida. Malam Musa ma suna da koshi. Amma yanzu suna ina, su suke zuwa da su kawo littafi su ɗauke littafi, ina suke? Ka san katti-kattin ‘ya'yansa? Dubban su. Yau ga na safe har faɗa ake Malam Musa kan layi. Ƙarfe 4 za ka samu yaran nan sun zo sa layi. Amma ban da ‘ya'yanmu. Yau rana ce ta tonon asiri. To Allahumma ka cire zakka Bello. Shi ma hawa su wannan abu sun fara da gurguzansa. Bindigogi ta ko'ina shi ɗan na harbo masa. To amma a ce yana yin aiki ne. Amma namu namu. Har da mai jan rawani. Shi ma da aka fara sakan masa boma-bomai yanzu ya so ta zai to. Amma dai yanzu ya tsare da yamma. Kuna jin ban san ku ba? Baban kamar kai ma ka san su. Ba su da rabo. In ana magana masu su ne fa masu sai da littafi. Wa'annan da su da dabbobi wallahi ba lan wallahi ba su da bambanci. Kuma an daure masa gindi. A ce ‘ya'yanka jikokinka yi wa jikokina ne ba ku nemi kakanku. Ban da alaƙa da ku. Tun da ba kwa son addini. Ba kwa son abu da nake so ku kama gaban ku neman kama gabana. ‘Ya'yan nawa Allah zai kawo min su daga inda suke. Yaro ƙarami zai tare ka ya ce maka wane wane daga gari kaza nake. Ko Alhaji Shehu bacci ke ku? Wanda ya ɗebo ma ruwa ɗan nan ƴaƴan wannan na masallacin ne? A'a ba ɗan masallacin ɗan waye? Ba dai ɗana ne ba. Baƙi ne. Baƙi to abin da muke so ka faɗi kenan. Mu ƴaƴanmu ba sa zuwa. Yanzu in na ga irin ƴaƴanku har neman su nake na ce kai yanzu kana ɗan wani saboda Allah baka ji kunya ban san ka ba ba. Ko ka zo ka gaishe ni haka mu dinga haɗuwa ka da kai a cikin masallaci ina son in ga irin ku muna karafkiya wata rana ka yi min laifi. Arziki ne ni'ima ne gare ni ka zo ka yi min laifi. In ce wane ne wance ce ɗin gidan wane ne. Yanzu kaga yaron da yake yi min wayo ai baran manta shi ba. Kullum na wasa zuwa na yi laifi suka yi min suka gudu.
Da ya gudu shi kenan na ce to maza ku same ni a ofis. Duk wanda je ofis ɗin nan kuwa zan sa a bashi kashi ne. Sai ce ka je ka sa, sai za ga ya same ni a wurin alwala. Ya ce malam, na ce na ka ce mu je ofis amma ni fa baƙo ne. Na ce ƙari aka ke katangan mu ɗaya. Tun da gidansu a bayan gidana yake, katangan mu ɗaya. In aka biyo ni daga gidan dama katangan laɓe-laɓe take, in na haura cikin gidansu zan shiga. Su ma duk wanda aka biyo a gidansu cikin gidanmu zai shigo. Wai amma ni malam baƙo ne saboda na ƙyale baki. Je ƙarya kake. Makwaci na ne kai, gidanmu ɗaya. Katanga ta raba gidanmu. To ai kaga ko ba komai na san shi. Tunda har ya zo ya ɓata min mun yi faɗa da juna. Kuma dalilin da sannan ƙyale shi har yanzu kuma abin ya zama duk inda na ji na ba da labarinsa. In na gan shi duk yadda aka sai na tsokane shi. Amma wa'annan ba. Na ce muku akwai ranar da za a zo kowa sai ya tashi ya nuna wa. Na san matan na wance, na wance, ina wance. Mai ɗaukan hoto, ina wanda kike zuwa da shi nan ina zama ina yake. Sun tafi ko suna ɗin ma akwai rana sa'a da aka yi. Na yarda sa'a aka yi. Aka tashi binciken. To ya za mu yi, mu kaɗai za mu yi addini ba da 'ya'yan ba? To kai ma baka yi da gaske ba, shi sa 'ya'yan suke haka, tuqaddimu rijlan akhiruna ukhra. Lai ba irin wannan nake ba. Ni karatun da nake ina yi ne domin mu. Ba muna yi ne wannan wanda kuke ɗauka ni ba saboda shi nake ba. Abu da nake yi dan mu nan mu karanta abun da na sani in faɗa muku shi, abun da muka sani mu yi aiki da shi shine dalili. Amma ba na yi wasu mutane ba daga nesa. Kai ma ban ga bataliyan, ban ga ni ba na ma kusan su mata na sani. Ba maza ko? To ka sha kaɗan. Sai ran da aka zo nuna mata. To, akwai su akwai mu, amma wannan magana wannan ba za ta kai mu muna yin abuwa tare da 'ya'yanmu ba. 'Ya'yanmu ba sa ƙauna. Wallahi malam ba wannan ba mu ci nasara ba.
Akan kaza. Hankali ya tashi a tsallan wani uba ya bugu waya daga Benin. Yace makwaci na ne, ya ce da Allah yara fa suna zuwa masallaci, suka ce dai muna ƙoƙari dai mu tattara su sun gama su.
Na baƙi.
Na a ƴaƴanmu ne.
A can Benin ɗin?
A'a, yana nan dai, amma shi yana aiki can.
Ok, yana can aiki a Benin.
Eh, eh,
‘Ya'yan shi na nan gida. Eh, irin amana nan da ake.
yau amma idan yana nan suna nan, idan kuma baya nan yau in sun gani su gudu.
Su gudu. To, dunnan haka muke, dunnan ran da baka nan ɗan ka bare zuwa. An ga gama zo wasa ya kawo shi abokin sai gani a ciki. Me ya kawo ma wannan maganan ne? Tsayar da sallah ku? A'a, ba a zo kan sallan ba. Ta'budullaha la tushriku bihi shay'a. Wa tuqimu salata, ka tsayar da sallah. Wanda duk ya zama baya zuwa masallaci ko sai daga baya ko wata rana in ya ga wanda yake jin kunya nauyi ya zo, in baya na bai zuwa, to waye mushriki a duniya in baka zama mushriki ba? In dai kai baka zama mushriki ba, to ba mushriki a duniya. Har za ka zo sallan nan saboda babanka ne, za ka zo sallan nan saboda malaminka bai ganka ba, za ka zo karatu saboda babanka. Har yanzu baka girma ba, ka san Allah ake bautatawa, ka yi hadda alƙur'ani ka gama ala haddi ma ƙalu ko ala haddi ma zayyahu al-abbasiyuna ko wa baqihim. To ko da ta jabun mana ku zo ku nuna mana kaza ko mahaddata alƙur'ani ne ba kai kama da mahaddata ba. Mun karanta ƙanana ƙananan sahabbai, ƙanana ƙananan yaran magabata, duk komai ne mun kawo, amma mu abun babu. Sai dai ka ga wani ainihin wani daga nesa. Yanzu ka dubi kamar yaron nan, ba na yi masa ne don girman kai ba, ka duba kullum za ka gan shi a masallaci. Ba na jin akwai baban shi a cikin masallacin nan. Ya ma gaya min ba baban shi. Duk asubahin duniya. Eh, na ya santa.
Yadda ka san zai shiga cikin jikinka ya zama ɗanka. Kuma inda za ka koma waje ka zauna can cikin jama'a kana hira, wuto ka zai. Inda za ka zauna a waje ka koma ka zauna wurin hira ko ka shiga cikin motocin nan, bai zuwa wurinka, sai ya tsallako ya shiga cikin masallaci. Sai dai Allah ya tsare masa imaninsa. Amma ta ɓaci ne mai yasa dole na buga misali da shi, duk da ɗan ƙaramin yaro ne. Mara san ƙwaƙwalwarsa bai ta kai ta kabburanci ba. Da sassafe za ka iske ko jiya yau da safe na gani bai samu zuwa da wuri ba, a guje ya zo zana can baya ya fake da jama'a turun sai gashi a gaba. Da ba za ka gani ya zo wurinka ya zauna ba kafin ka zo. To duk wa'innan wa'inda suke ce maka ƴaƴan wa'inda, me yasa su ba sa zuwa? Hmm? To ko labarin da ake magana mu fitila ce, za mu ci gaba da cin wuta wasu su je aljanna ta dalilin mu. To ai yayi kama. Yayi kama. Amma gyaran da aiki aiki ne jan aiki, in za ka daga ta wayannan kaɗai sun ishe ka kafin ka koma kan uwayen nasu. Wa tuqimu sala a'zamul ibadati. Wa tu'ti zakata, in Allah ya baka kai dukiyan zakkan. Wa tasilur rahima, ka sadar da zumunci. Wannan shine abun da me wa me tambaya ne? Rajul ya ce akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata. Shine ya kirgo masa wayannan. Tadkhulu jannata ko menene? A'a. Kai na wuce wannan tuni. Ci a ce ta abudullah la tushriku bihi shay'an wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasilu rahama ko zurraha. Mana zirwatu ne ai. Ƙololuwansu ne wa'innan. Kala ka annahu kana ala rahilatihi. Ni kai ka ce yana kan taguwansa kawai ina gama tamba sai tafi. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 5985. A da bakwai kai. Karatun ya buge ku kun daina dubawa. 5987. Wa Muslim fi sahihihi hadisi na 2554. An Abi Hurairata radiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله خلق الخلق حتى إذا فرغ منهم قامت الرحيم. Allah ya halitta halitta har da ya gama halittar zumunci sai ya tashi. An yi halitta an gama, zumunci ya miƙe. Rahim. Faqalat hadha maqamul a'idhu bika, wannan shine wurin mai neman tsarinka min alqatiyati, daga yankewa. Ina neman katanga daga mai yanke ni. Wani irin punishment ka tattara wa mai yanke ni? Ina neman ka tsare ni, ina neman katanga daga mai yanke ni. Mai yanke ni ɗin nan wani irin uquba ka tanada masa? Qala na'am. Amma taradina, ba za ki yadda ba an asila man wasalaki, in sadar da wanda ya sadar da ke? Ai wannan ya sa su sadar da ke. Wa aqata'u man qata'aki, in yanke wanda yanke miki. Dama in ka yanke zumunci to ko ba za ka shiga aljanna ba. Asila man wasalaki aqata'u man qata'aki. Qalat bala. Wannan shine matsalar. Yan uwan nan yadda suke da ba daɗin zama, yadda suke da saɓawa, kana masa suna mai dama, ka haƙura da su a haka, ka zauna da su. Duniya su yadda da kai, su su ƙaryata ka. Qala fa zaki laki.
Thumma qala Rasulullahi iqra'u in shi'tum, ku karanto ai aya ce. Fa hal asaitum, tsammani na da ku in tawallaitum, in kuka ba da baya, an tufsidu fil ardi, barna za ku dinga yi. In dai kuka ba da baya kuka yanke wa junanku, wannan ya kama gabansa, wancan ya kama gabansa, an tufsidu fil ardi, za ku dinga ta'asa. Wannan zai zama dalilan da za su cire muku son juna. Wa tuqatti'u arhamakum. Ulaika alladhina la'anahumullah. Wa'annan su ne wanda Allah ya yanke daga gare su. Masu katse zumuncin nan ainihin fa'asammahum, ya kuruntar da su, wa ama absarahum. Afala yatadabbaruna alquran? Wai su mutanen nan ba sa tadabbarin Qur'ani ne abinda Allah ya ce? An faɗi, an maimaita, an sake magana ta fito fili. Am ala qulubin aqfaluha, ko makullai ne akan zukatan nan. Wa akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 5984. Muslim fi sahihihi 2506 da 56. Qauluhu sallallahu alaihi wasallama la yadkhulul jannata qati'un. Mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba. Qala ibn Abi Umar qala Sufyan ya'ni qati'u rahimi. To dai wannan shine asalin wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala min al-iman bin nabi wa kullu qati'atin la yardaha Allah ka qata'i silatir rahimi. Sannan bai kare ba wannan bakan damiya ne, yankewa iyaye na ciki, yankewa kaza na ciki, wane ne na ciki, bakan damiya ce, dubbanin abubuwa sun shigo ciki. Wal i'radu an muwalatil mu'minina, da ɗauke kai daga taimakon mu'minai. Mutum ya kama fasikai, ko ya kama 'yan shi'a, ko ya kama nasara, ko ya kama yahudu, ko ya goyi bayan anna. Akwai naharu ko hashiya. Qala Allah ta'ala wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah abin da ya faɗi, ya kama hanyarsa, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan da shari'a ta bayyana masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya ɗauki hanya ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, mun jibanta masa abun da zai jibinta, wa nuslihi jahannama, daga nan mu ƙona shi a wuta, a babbaka shi, wa sa'at masira. In ku ya zama mutum zai babbako a wuta, makoma ta yi muni. An-Nisa'i aya 115. Akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 5990. Muslim fi sahihihi hadisi na 215. Anna Amr ibn al-As radiyallahu anhu قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم جهارا غير مرة. أسرري ba ɗaya ba na ji shi ba biyu ba, kila da sau ɗaya na ji sau biyu da ban faɗa maku ba. Ya ƙolo inna ali abi, sai aka rufe irin wannan maganan ba a fai faɗinsa ba. Wato irin dangin annabi na suna ji masa. Laisu li bi auliya, ba sa daga cikin masu taimako na. Sun yanke min. Innama waliyallah waliyallahu, Allah ne mai taimako na, wa salihal mu'minin. Hai kaman abin da nake da kuka ne. Ga ku muna zaune amma duk ƴaƴanku ba su fata, ƙannenku ba su fata. Nawa haka, dangina haka. In dai wajen magana addini Allah a ci kayanka. Ba komai. In ci kayan nawa.
In dai maganan addini to kaga danginka sun taso su taya ka koyi tare. Amrun shabihun bis sa'ab. Matanka ba sa tare da kai. Tsakaninsu da su an cefane ya taso. Aka je aka samu rashin lafiya, to nan fa za a karkato, to ya za ka yi? Sai dai ka yi haƙuri, Allah ya ɗoro maka. Ka rungumi ƙaddara. Kawo kuɗi kawai, ba yadda za a yi, abin ya zama dole. Amma a wurin aikin addini sai ka ga abu yana nema ya ma faskara, ba nema ake faskara ba. Kawai a zo masallaci a yi sallah sai a ce lalura. Ka da yara na jibge a gida. Ka yi magana, ka yi magana, ɗan abu ƙanƙani su taru su kaza a wurin. Ba tunani, ba hankali. Ni zan zauna a gida yanzu ko ku tafi, in ma tsoron gidan ake ji. Gobe to ni ke ce da zuwa masallaci, ni kuma zan zauna a gida. In an zo masallacin an dawo, duk inda ka je haka da na zaton wutan yarfana da ake daga gidana take ce, amma gidaje da yawa yarfan nawa take. Yarfo min ake wutan ta ko ana. Abinda ake nuna min sakamako in na mutu shikenan. Shine sakamakon da ake nuna min. Gama bambami na in mutu komai yadda ka san ruwan nan yadda ya ɗauke, to haka za a yi ruwan ya ɗauke. Shi ne kawai. Abin da nake ko kiri-kiri wanda ma muke zaman tare da su kawai da an gane cewa ni ba zan iya ba. Ni ba zan iya ba. Ni ba zan iya ba. To shi kenan. Mu za mu iya. Tunda Allah ya yi shi mai sauƙi, bai ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Ba mu ƙorafi wa Allah. Abin da Allah ya ɗora mana muna iya yin sa wallahi. Sai dai mu roƙi Allah ya ba mu ikon ɗauka, amma kai ka ce ba za ka iya ba gaba ɗaya. To je abunka. Kana da mafita. Amma babu da mafita. Mun yi imani da Allah. Ba yadda za a yi, mun masa alƙawari, kuma ya gaya mana bai ɗora mana abin da ya fi ƙarfin mu ba. Duk abun nan da ya samu za mu iya yin sa. Kuma na gaban mu sun yi. Muna kallo annabi ya yi, sahabbansa sun yi, tabi'ina sun yi, sun ba da rayuwarsa. In ta kama Allah ya ɗora mutum ninkin na mutane, yakan haƙura ya ɗauka. Zada wa an basata bun Abdul Wahidi an bayani an Qaisin an Amr bin al-As qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ainihin walakin lahum rahimun aballuha bi bilaliha. Amma ba sa ƙaunata, ba sa taimakona. Annabi ma na kukan danginsa, ba sa taimakonsa, ba su ƙaunansa. Annabi ba kuɗi za ka kawo masa a gida ba, ka zauna ka zo ka taya shi aikin da ake shi na ke magana. Ko dubi ya ce bai tare da Aliyu ɗan Abi Talib. Duk wani abu da yake hatta in zai shiga hadari ce Aliyu zauna nan, za su zo su same ka, ba za su yi maka komai ba, zaman ka. Kaga wannan suna tare da shi. Duk wanda bai tare da kai a addini baya tare da kai. Ba wai in baka da lafiya ba ya sayo mangoro kawo ma, ya sayo rake kawo ma, ya sayo me ya kawo ma, ya tarkato kaza ya kawo ma, ki ba wannan ne matsalan ba. Babban shine wajen addini, zo ka dafa mana mu yi addini. In ma ba za ka ya faɗa ba, ka zo ka zauna sai mu kare kanmu da kai. Annabi akwai wanda yake cewa idan ma ba za ku iya faɗa ba, ku zo ku zauna, sai mu ƙara yawa da ku. Mu za mu fita mu yi faɗa, amma ku ku zazzauna a baya a matsayin mu za mu je mu yi faɗa, idan muka kasa ƙwari na baya. Ku zo kawai ku zauna. Akwai wanda in ya taso misali a ce maka ya zo ya zauna a wurin karatu, ya ce a kai ka ga yadda su wani suke. Akwai wani na masa ce ma ina dage ina karatu tukuru. To akwai wani yaro da na zauna da shi, Allah ya bashi fasaha. Sai ya tutse shi ya ce duk yadda aka yi malam na keɓe kana maka karatu daban. Ya ce wallahi malam bai mai karatu daban. Dagewa kawai ne Allah ya bani. Ya ce duk yadda aka yi keɓe ka ike yana baka karatunka daban. To ai kaga wannan ganin naka din tun da yana shiga yana fita tare da ni, yana shiga yana fita tare da ni, duk abin da ya taso sai a ga ya iya. Sai aka tafi ana cewa keɓe ka yake.
Shi ba sa tare da ni, ba su taimako nan. Kaga ba a faɗi sunansu ba, kuma wannan shine hikima, ba a faɗin sunansu. Amma suna da zumunci, zan ci gaba da jiƙa zumuncin da ruwan da ake jiƙa zumunci da shi. Tunda zumuncin ba magana ne da baki ba, ba wai a ce maka ka ɗauko matanka da ‘ya'yanka ka je gidan abokinku ku kwana ku wuni a ci abinci a yi wasa, gobe su kuma kai ma wata mai zuwa ko kuma bayan wata kaza shi ma zai ɗebo iyalanka ya kawo iyalansa ya kawo gidanka a zauna a yi sharholiya. Wannan sharholiya ce. Ya'ani asluha bi asiluha bi silatiha. Zan sadar da ita da sadarwanta. Qala Abu Abdullahi bi bilaliha kaza waqa'a wa bi balaliha ajwadu wa asahhu, shi yafi kyau. Wa bi bilaliha wa bi balaha la a'rifu lahu wajhan. Shikenan da a ina muka taso tun daga lamba ta 2 ko? Wattafriqatu bainal anbiya'i, ana daga cikin yanke zumunci raba tsakanin annabawa. Mutum ya yi imani da Annabi Isa ya kafirce da Annabi Muhammadu, ko ya yi imani da Annabi Musa ya yanke da tsakaninsa da Annabi Isa, ya yanke tsakaninsa da Annabi Muhammadu. Shi ma yankewa ne, ya qata'una ma amara Allah bihi an yusala. Duk wanda ya imani da Annabi Musa, idan Annabi Isa zo zai imani da shi. Wanda ya imani da Annabi Isa, Annabi Muhammadu na zuwa gaba ɗaya za a taro a bi Annabi Muhammadu. Wal kutubu da littattafai, littafan da suka gabata gaskiya ne, amma an dakatar da su, an sake sabon tsari. Fit tasdiqi, wajen gaskatawa. Akwai wani naharu ko wata hashiya. Qala Allah ta'ala: innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Ulaika humul kafiruna haqqan وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. Innal ladhina yakfuruna billahi, lalle mutanen nan da suke buturcewa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rusulihi, suke kafircewa manzonin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bainallah, suna son raba tsakanin Allah wa rusulihi, wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Kaga ina wa'anda so in an yi karatu an gama su tsitsinci mai kyau su watsar da sauran. Zai ji ne wanda ya ga yayi yayi aiki da shi, wanda bai masa ba ba zai aiki da shi ba. Yu'minu bi ba'din wa yakfuru bi ba'd. In kuma ka ce abin da ba a faɗi ba, abin da aka faɗi ba daidai ke ba, sai ka tashi kai mana bayani ga daidai din. Ga daidai din mu za mu yi aiki da shi. Wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, suna son riƙon yattakhidhu sabilan baina zalika. Ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina. Mun tadda azamun tana da azaba ta wulaƙanci ga kafirai. Wa qala Allah ta'ala: ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rusulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. يا ما بوتا إيماني، آمنوا بالله، كو غسكت الله، wallahi Allah gaskiya ne, komai na hannun shi. Wa rasulihi, ku gaskata manzon Allah, da gaske Allah ya aiko shi. Wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, ku gaskata littafin da aka saukar wa manzon Allah, maganganun da suka zo a cikinsa. Wal kitabil ladhi Anzala min qablu, da littafin da aka saukar kafinsa. Wa man yakfur billahi, wanda duk ya taurin kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranan ƙarshe, faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wa qala ta'ala wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Wannan da suka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, suka gaskata manzonin Allah, wa'annan su ne masu gaskatawa, siddiquna. Washuhada su ne shaidu, shahidai, inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Suna da ladansu da haskensu kan siraɗi gobe kiyama, cikakken haske. Wallazina kafaru, wa'inda suka yi tawaye, suka yi taurin kai, suka buturce, wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Wa fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 50, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 8. قوله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله، شيء مسلمين، وأن محمد رسول الله. Hat littafi ake da shi, shahadatu Allah ilaha illallah. Wa tuqimu salata, ka tsayar da sallah, wa tu'ti zakata, wa tasuma ramadana, wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Wa anil imani, wannan ce ainihin wannan shine musulunci, cika cikan musulunci. In qala an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Bayanansa sai a can. Littafi ne musamman wani wajen juzu'i 5. Na'am, mu koma inda muka taso. Wa tarak me yake da daga cikin me yake da suna, ana dai maganan ya aya mata ke dai wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Kaga wa'annan to sun shigo ciki. Sannan wa tarkul jama'ati, barin jam'i al-mafaruda. Abinda yafi takaici, kaga almajiri ina zaune a gida ya sallah a gaban matarsa. Wai almajiri sai mutane suna je ce, wane me isa baka zuwa jam'i? An ce ma bana zuwa jam'i. Tana rikici da shi akan haka. Jam'i sallah guda 5, sannan juma'a ala ra'siha. Barin jam'o'i menene ice shi ma? Wa fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 6878, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 1776. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam: la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutumin da ya musulunta bai halatta, yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi, illa bi ihda thalathin: an-nafsu bin nafsi, mutumin da ya kashe ana iya kashe shi saboda rai, wasayyibu zani, da magidancin da izina, wal mariqu min ad-dini, da wanda ya fice daga addini, at-tariku lil jama'ati, ya bar jama'a, ya fita jama'an musulmai, ya fita sallan jam'i.
Kusa da kalmar su ce ba.
Eh?
Wal maliku min al-jinn.
Eh, shine wanda ya fita daga addini, maraka. Maraka yani kharaja min addini, dakhala wa kharaja. At-tariku lil jama'ati. Shikenan, wa tarkul jama'ati kenan al-mafruḍa, wa sa'iru ma fihi rafdun, da sauran abun da yake akwai nau'in watsar da alkhairi, rafdu khairi, aw ta'ati sharrin, ko aikata sharri. Wal amru, ainihin da aka ce ma amara Allah, wal amru a nan Huwa alqawlu talibu lil fi'li. Shine magana mai nema ga aiki ma al isti'la'i, tunda Allah ne amara. Kaga umarni ne daga sama. Idan da umarni ne daga ƙasa sai a ce roƙo. Ihdina siratal mustaqim, roƙo ne shi, ba umarni ake ba wa Allah ba. Wa yufsiduna fil ardi bil ma'asi, da saɓon Allah, kalle kalle, kaɗe kaɗe, wa ta'wiqi anil imani, da ainihin barin imani. Ula'ikal mawsufuna, wa'annan da su aka siffata su bima zakirahumul khasirun. Su ne fataɓaɓɓu. Limasirihim ila nari almu'abbadati alaihim, saboda makomansu wuta ta abada. Bi ihmalil aqali, saboda ba su yi amfani da hankalinsu ba, anin nazari, daga yin tunani. Wa yatruku ma yufiduhum, wa bi tarki ma yufiduhum, sun bar abin da zai musu fa'ida fil hayatil abadiyyati. Wal khasiru, asararre taɓaɓɓe, man khasira adu umurin salasa, wanda ya bar al'amura guda uku. Almalu, dukiya, wal badan, da jiki, wal aqalu. Wancan sun yi asarar hankalinsu. Ina ga haka za a hakura. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.